فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji ya ce yu'til hikmata man yasha, shi Allah shine yake bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikma, dukkan wanda Allah ya baiwa hikima kuwa, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai tarin yawa. Ya Allah ka ba mu hikima. Wa ma yazakkaru, ba wanda ke ɗaukan wa'azi ya gane haka din, illa ulul albab, sai ma'abuta hankula. Malamai annan sun yi ƙoƙarin fassara me ake nufi da ni'ima. Waɗansu suka ce ma'arifatul haqqi wal amalu bihi, sanin gaskiya da yin aiki da ita shine abin da ake kira da hikima a cikin wannan ayar. Za mu iya fahimtar abin da ake nufi da hikima nan idan mun koma hadisin Bukhari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fisnataini, babu hasada. Abin da yake nufi da hasada a nan al-ghibta. Al-ghibta in goraci Allah ya bani irin abin da ya baiwa wani, ba a yin irin wannan sai cikin al'amura guda biyu. Mutum na farko wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya kuma yake amfani da ita wajen ayyuka na alkhairi, to babu laifi ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wane, ni ma da in yi aiki irin na wane. Mutum na biyu, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, karatunsa da sanin ma'anarsa, kuma yana ƙoƙarin aiki da shi da karantar da mutane, sai ka ce ya Allah ka bani irin abin da ka baiwa wane na alqur'ani dan ni ma in yi irin abin da wane ke yi. To haka hadisin ya faɗa, a wani wuri ce alqur'ani, a wani wuri sai ce rajulan atahu Allahu hikma wa huwa ya'malu biha wa yaqdi biha. To kaga alqur'ani din shine hikima din kenan. Da haka da aka ce yu'til hikmata man yasha, in ma mun fassara shi da cewa shine ma'rifatul haqqi wal amalu bihi, ko mun fassara shi da cewa shine alqur'ani, ko mun fassara shi da cewa shine al-ilmun nafi', dukkan su dai ma'anin mutaqariba, ma'anoni ne makusanta juna. Wa man yu'tal hikma, dukkan wanda Allah bai wa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai tarin yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai ɗaukan wa'azi sai ma'abuta hankali. Sai Allah ce
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, dukkan abin da kuka ciyar na ciyarwa, kowace iri ce, ciyar da iyalinku ne, ciyar da iyayenku ne waɗanda suka gajiya sun tsufa, ciyar da ƴaƴanku ne, ciyar da makwabta ne, ciyar da ƴan makaranta ne waɗanda ba su da mai tallafa musu ko ɗaukar nauyinsu don su yi karatu, ciyar da dukkan wani ma'abucin ciyarwa, duk kowane irin ciyarwa kuka yi, au nazartum, ko abin da kuka yi bakance, min nazarin na bakance, kayi bakancen yin azumi ne, kayi bakancen wato ainihin kuɗi ne da zaka bayar sadaka, kayi bakancen wani aikin alkhairi ne, duk dai abin da kuka ciyar na ciyarwa ko kuka yi bakance na kowane irin nau'in bakance, fa inna Allah ya'lam, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi. Da haka in za ku ciyar sai ku ciyar da kyakkyawan niyya don Ubangiji ya ba ku lada. In za ku yi bakance sai ku yi bakance wanda ya dace da shari'a. Bakance shine mutum ya wajabtawa kansa wata ibada wadda kafin ya wajabtawa kansa bata zama wajibi ba, mustahabbi ce a kansa, amma shi sai ya wajabtawa kansa ita. Kamar ganin damansa ne ya yanka rago ya kyautar da sadaka, ya kyautar da naman ko ya sadaukar da shi, wannan ba wajibi ba ne, amma idan yayi mustahabbi ne, to sai ya wajabtawa kansa, ya lizantarwa kansa, na yi alkawali tsakanina da Ubangiji juma'a mai zuwa sai na yanka rago na kyautar da nama, ko sai na yanka saniya na sadaukar da nama, ko sai na yanka raƙumi na sadaukar da nama. Lokacin da ya faɗi wannan tsakanin shi da Ubangiji da wannan niyyar, to yin hakan ya zama wajibi. Idan bai yi ba ana bin sa bashi. Idan har bai yi ba har ya zo mutuwa, ko da bayan ya mutu kafin a raba gadonsa sai an cire wannan an yi, dan yana daga cikin bashi da dole a biya wa mamaci kafin a raba gadonsa. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn.
Yana daga cikin bashi da dole sai an biya kenan, sawa'un bashi da yake da alaka da Ubangiji ko wanda yake da alaka da mutane, dole sai an biya. Fa dainullahi ahqqu an yuqda, kamar yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisi. To wannan bakance kenan. Da haka shi ma aiki na alkhairi. Shi ko bakance iri biyu ne. Akwai bakance wanda yake mu'allaq, akwai bakance wanda yake mutlaq. Bakance wanda yake mu'allaq, mutum ya ratayar da wannan ibada da wani abu da Allah zai masa. Mata ta sanar da juna biyu, ranar da duk ta sauka lafiya, dan murna da godiya ga Ubangiji suna yanka raƙumi. Sai mutum ya faɗi wannan, ya ce fa amma in ta sauka lafiya, to sai ta yi bari kafin ta sauka lafiya, kaga babu raƙumi a kansa. Amma in ta sauka lafiya fa da raƙumi a kansa. Mutum ne yake jiyatar wani mara lafiya a asibiti, ya ce na yi alƙawari tsakanina da Ubangiji daga ranar da wane ya fito daga asibiti ya samu sauƙi, a wannan ranar sai na yanka rago, na yi sadaka da naman, ko sai na yi azumi na kwana 7, ko sai na yi kaza. Mutum ya faɗi wannan, to kaga wannan ya rata yadda wannan abu da warakar mara lafiyansa, ta yadda in ya waraka zai yi, in kuma ya cika bai tashi ba, kaga babu wannan abun a kansa. To irin wannan bakance din makaruhi ne, don an tambaye manzon Allah yake cewa ai wannan bai dace ba, kamar mutum marowaci ne yake irin wannan bakancen, mai kyauta baya irin wannan bakancen. An gane ko? Kamar yana so ya koya kasa kyauta amma ya ga ba zai iya ba sai yayi bakance. Irin wannan bakancen makaruhi ne, dan kamar ga wani abu da zaka yi na ibada da zai kusanta ka da Ubangiji, amma sai ka rataye sai Allah ya ma kaza a duniya sannan kai wannan abin, inda karhancin ya shiga kenan. Amma bakance wanda yake mutlak, ba ka rataye da wannan da komai ba. Idan sallah ta zo, na alƙawari tsakanin da Ubangiji zan yanka sa, ba wai laye ce zan yi ba, tunda karamar sallah babu wani laye a ciki, amma zan yanka sa dan in kyautata wa makwabtana ko kuma gajiyayyu waɗanda su ma su samu naman miya. Sai kai wannan ba tare da kara ta yadda warakar mara lafiyanka ko dawowar wani matafiyi ko saukar matarka lafiya ko wani abu haka ba. To irin wannan mustahabbi ne, an so a rinka yin irin wannan bakancan. Ina ba ta an fahimta. Idan mutum yayi kuma yana da lada. Haka duk ciyarwa idan mutum yayi yana da lada. Ciyarwa ta abinci ce, ciyarwa ta duk abin da mutum yi shine fa inna Allah ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. Lalle azzalimai ba su da waɗansu mataimaka da za su kare su daga azabar Ubangiji. Allah ce in tubudus sadaqati fa ni'mahi, inda za ku bayyanar da sadaka a fili jama'a su gani, fa ni'mahiya, to madalla da ita sadakar da kuka yi ta a irin wannan yanayi in kun yi da kyakkyawan niyya. Wa in tukhfuha, amma idan kuka ɓoye sadaka din, wa tu'tuhal fuqara'a, kuka ciyar da ita ga talakawa marasa shi, fa huwa khairul lakum, to hakan shi yafi alkhairi a gare ku. Ma'ana bayyanawa babu laifi, amma ɓoye ta hakan kuma shi yafi alkhairi. To shine malamai suka ce ita sadaka iri biyu ce. Akwai sadaka ta wajibi, zakka, wannan bayyana ta yafi ɓoye ta. Akwai sadaka kuma ta nafila ba ta zakka ba, ta ganin dama, wannan kuma ɓoye ta yafi bayyana ta muhimmanci. Abin da yasa suka ce bayyana da zakka yafi muhimmanci, suka ce akwai hikimomi alal aƙalla guda biyu. Hikima ta farko, zaka koya wa ƴan uwanka mawadata cewa ya kamata su ma su yi zakka, dan su yi ƙoƙarin yin gasa da kai, su ma su yi zakka irin yadda ka yi. Hikima ta biyu, dan ka turewa kanka tuhuma, don idan baka yi a fili ba, wato ba za a gane kana yin zakka ba, amma idan ka yi ta a fili talakawa za su san kana yi. To wannan shine hikimar bayyana ta. Amma waccan kuwa tunda ita ba lalle idan ma baka yi ta ba babu wani tuhuma a cikin ta, tunda ba wajibi ba ne, dan me zaka tuhumci mutum dan bai musahabi ba? To wannan ɓoye ta shi yafi dan mutum ya nesanta kansa da gariya. Wannan kuma bayyana ta shi yafi dan mutum ya kasance ya turewa kansa tuhuma. An gane ko? Wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Inda za ku ɓoye ku ba wa talakawa abin da suke buƙata na taimako din, to wannan shi yafi alkhairi. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Ubangiji ta'ala zai kankare muku kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa.